Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin al-Imam Ibn Majah, wailun lil umara, wailun lil urafa, wailun lil umana. Annabi ya ce la yatamanna yanna aqwamun yawmal qiyamati anna dhawa'ibahum kanat mu'allaqatun bi thurayya yatadhabdhabuna bayna samai wal ardi wa lam yakunu amilu ala shay. Annabi ya ce wailun lil umara. Annabi ya ce masu mulki sun shiga uku. Wailun lil urafa. Annabi ya ce wakilan al'umma a gwamnati sun shiga uku. Wailun lil umana. Annabi ya ce waɗanda ake danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, annabi ya ce sun shiga uku. La yatamanna yanna aqwamun yawmal qiyamati anna dhawa'ibahum kanat mu'allaqatun bi thurayya. Yace daga cikin waɗannan masu mulki, daga cikin waɗannan wakilan al'umma, daga cikin waɗanda aka danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, za su yi buri ranar alkiyama in sun ga yadda ake hisabin masu mulki, sun ga yadda ake hisabin wakilai, sun ga yadda ake hisabin waɗanda aka danka ma dukiyar al'umma. Annabi ya ce za su yi buri anna zawa'ibahum kanat mu'allaqatun bisurayya, ina ma rayuwar duniya da suka zo ba a bar su a floor member ba kawai, gashin goshinsu, gashin kansu aka ɗaure a jikin tauraron surayya. Yatadhabdhabuna baina sama'i wal ardi, suna rito tsakanin sama da ƙasa, walam yakunu amilu ala shay, akan a ce sun karɓi wani aiki da ya shafi al'umma. Jama'a kun fahimta? Idan mai mulki ya ga yadda ake hisabi wa masu mulki, wakilin al'umma a gwamnati ya ga yadda ake hisabi mawakilai waɗanda aka danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, suka ga yadda ake hisabi ma waɗanda aka ba ma amana, annabi ya ce za su yi buri su a duniya ba ma a yi su talakawa ba, ba ma a yi su ba su da aiki ba, da turran da suka zo duniya an ɗaure gashin kansu a tauraron surayya suna rito tsakanin sama da ƙasa har aka yi tashin alkiyama, za su gwammaci su da a haka suka rayu a duniya akan wannan mukamin da suka karɓa. Annabi ya ce za su yi burin haka in sun ga yadda ake hisabi ma waɗanda aka ba wa mukamai. Kar ka je ka jefa kanka a fitina. Kar ka je ka jefa kanka a fitina. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yushikanna rajulun an yatamanna annahu kharra min ath-thurayya wa lam yali min amri nas shay'a. Annabi ya ce an kusa, la yushikanna, annabi ya ce an kusa, ta kusa zuwa. Rajulun an yatamanna, mutum zai yi buri annahu karra min ath-thurayya, a ce ya subuto ne daga inda tauraron surayya yake zuwa ƙasa, annahu lam yali min amrin nas shay'a, akan a ce ya jibanci wani al'amarin mutane an ba shi shugabancinsu. Annabi ya ce mutum zai yi buri a ce daga sama ya rikito zuwa ƙasa, daga sama, daga surayya ya rikito zuwa ƙasa, akan a ce zai yi da na sani akan karɓan matsayin da aka bashi. Annabi ya ce zai gwammaci ba wai ya zauna a talaka ne a cikin ƙasa ba, a'a, da daga sama ya rikito zuwa ƙasa ya fi mishi sauƙi akan karɓan wannan mukami. Saboda haka al'amarin shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Al'amarin shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Ba abu ne na ka azurta wadda kake so, ka hana wadda kake so, ka yi yadda kake so ba. Hakkoki ne na talakawanka a kanka, jinanensu hakkoki ne a kanka, mutuncinsu hakkoki ne a kanka, hankalinsu, tsare musu abubuwa da za su shigo na shaye-shaye da sauransu hakkoki ne a kanka.
Waɗannan abubuwa duka Allah zai tambaye ka a kansu ranar alkiyama. Saboda kowane mai mulki da wadda yake neman mulki da waɗanda suke goyon bayan waɗanda za su nemi mulki, ku dinga tuna irin waɗannan abubuwa da za ku ingiza ko ka ingiza kanka zuwa gare shi. In baka shirya ma haka ba, kar ka yadda ka shiga. Karka yadda ka shiga. In baka shirya ma haka ba, ka san ga yadda abun yake. Saboda ka yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau duk wani mai mulki da mai neman mulki ya yi ƙoƙari ya san alaƙarsa da mulkin da makomar alaƙarsa da mulkin ran da zai koma zuwa ga Allah. Ka yi mulki ka gama, ka je ana ta maka bincike da waɗansu abubuwa. To wani ya hau mulkin, ya yi mulkin, kuma ya gama mulkin. Duk waɗannan abubuwan bai da lissafinsu. Wani sai da ya sauka yake nadama. Shi yasa yana da kyau idan ka mulki jama'a, ƙasa ce, jiha ce, local government ne, a'a ka wakilce su ne, ko bayan ka sauka ka fito ka ce ku yafe ni abun. Idan mutum 1000 ne kama laifin, in ka samu 10 suka yafe, ai sun rage ma wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, haka ne. Idan da dukiyarsu a hannunka ko ka sauka, dawo musu da dukiyarsu. Ba shi kenan ba? Duk rigimar da za a yi, duk tereren da za a maka, iya a ƙasar ku ne. Har a gama tereren nan wani a Saudiya bai san abin da ya faru ba. In ka bari aka je filin alkiyama, jikanka da aka haifa bayan shekara 1000 ka mutu ma yana gunda a yi. Akwai wadda za a ce to ku ku kauce ne tukunna amma babanku hisabi? Muna roƙon Allah ya shiryar mana da shugabanninmu. Allah ya kyautata mana al'amarinsu. Allah ya daidaita tafiyarsu akan turba da za su tsira, waɗanda suke jagoranta su tsira a duniya da lahira. Allah ya taimake su akan ayyukan alkhairi. Allah ya tsare su daga mugayen mashawarta da abokan tarayya. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah daga ranar Litinin zuwa Laraba za mu koma bakin tafsiri insha Allah. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, amin.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.